أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Iziya, wanda muna fatan Allah shi taimake mu abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Idan kuskure ya faru, muna roƙon Allah madaukakin sarki shi ya fiye muna inda muka yi kuskure, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Insha Allah yau za mu tashi shahi na 81 kan fasali mai magana akan sharuɗan sallah. Faslun, wannan fasali ya zo yi muna bayani cewa shara'itus sala arba'atun, sharuɗan sallah guda huɗu ne. Na farko taharatul khabasi, tsarkin khabasi. Abinda tsarkin khabasi, abin da khabasi shine abin da ya taba suturarka, najasa da ta taba suturarka ko ta taba jikinka ko ta taba wurin da za ka yi sallah, ita ce khabasi. To ya zan mutum ya yi tsalkin wannan khabasi, najasa inga jikinka take zan ka wanke ta, inga suturarka take zama ka wanke ta, in kuma ga inda za ka yi sallah yake zama ka wanke wurin, ko ka gurgusa ka bai wani wuri inda da tsalki. Wal badani shine ce taharatul khabasi, tsalkin khabasi anis saubi, daga tuha, wal badani ko jiki, wal makani ko wurin da mutum zai yi sallah din. Ibtida'an wa dawaman, tun farkon sallar kai zama kana da wannan tsarki, wa dawaman har zuwa ƙarshe kuma idan ka dawoma da wannan tsarki har zuwa gama sallah. Na biyu wa taharatul hadasi, da tsarkin hadasi. Tsarkin hadasi, wato hadasi shine duk abin da ya hita ga jikin mutum, abin da ya hita gare ka shine hadasi. Hitsari ne ka yi, kashi ne ka yi, mazi ya hito maka, in mani ya hito ma sai ya zama hadasul akbar. Wannan su ne hadasi, wato abin da hita da gare ka. Idan wani abu ya hito gare ka na wa'annan abubuwa da an ka zana, yanzu kana da hadasi. Akwai rashin arwalla, shi kuma shi ma hadasi ne, hadasul asgar kenan. Idan ya zama janaba sai ya zama hadasul akbar, rashin arwalla hadasul asgar. Sannan abin da ya hito ma cikin jiki shine hadasi na ƙazanta, shi ma wato wanke shi ya zama ka yi tsalki shine tsalkin hadasi. Shi yasa mala ya ce wa taharatul hadasi, da tsarkin hadasi, shi ma ibtida'an wa dawaman, tun farkon sallar, wa dawaman da dawama cikin ta har a gama, dole ne a samu tsalki na hadasi da tsalki na habasi. Idan kana cikin sallah sai hadasi ya hito ma, misali mutum ya yi iska, abin da Hausawa ke ce ma tusa, yana cikin sallah, shi kenan yanzu wato wani abu ya hito daga jikin shi, wato yanzu wannan sallah babu ita. Ko mutum na sallah, kamar matasa da sai mutum na sallah sai maimakon ya yi tunanin yana gaban Allah sai ya yi wani tunani na sha'awa, zakarin shi ya motsa, mazi ya hito, shi kenan wannan sallah ta ɓaci. Dole ne farkon sallah zuwa ƙarshen ta mutum ya zama yana da tsalkin hadasi, yana da tsalkin habasi. Hadasi na gaya muku abin da ya hita daga cikin jiki, a shi ne hadasi. Hitsari ne, kashi ne, mazi ne, iska ne, ko mani. In ya zama mani ya zama hadasul akbar. Wannan tsalki wato fi kulli salatin, cikin kowace sallah, za ta ruku'in wa sujudin, duk sallar da ake ma ruku'in sujuda, to dole ne ya zama akwai tsarkin hadasi da tsarkin habasi ga mayinta. Wa gairiha, da ma wadda ba ita ba, akwai sallar da ba a yi mata ruku'i ba a yi mata sujuda, ita ce sallar jana'iza. Ita ma dole ya zama kana da tsarkin hadasi kuma kana da tsarkin habasi. Wa satrul aura, haka nan wato abu na biyu shine ruhe al'aura. Idan mutum zai yi wato sallah, to ya zama yana ya ruhe al'aurar shi.
Sharaɗi ne na ingancin sallah idan mutum ya ruhe al'aurar shi bi kasifin, da abu mai kabri wanda ba a ganin jikin shi ta hanyar wannan sutura. Bi musallasatin, da abin yin wa ɗigo uku kenan. Kasifin ɗin nan da sa'un ake rubuta shi ba da sinun ba. Ai galizin, in baka san kasifin ba shine galizin mai kauri. Bi kasifin, da abu mai kauri. Bi musallasatin, ana rubuta shi da sa'un mai ɗigo uku. Ai galizin shine mai kabri. To tun da an ce rufe al'aura sharaɗi ne na ingancin sallah, ya kamata mu san al'aura. Menene al'aura? Sai mala ya ce wa auratul rajuli, al'auran namiji inda ya zama wajibi ya ruhe in za shi sallah shine min surratihi ila rukubatihi, daga cibiyarsa zuwa gwiwa. Kenan mutum ya zama wajibi ne kada a ga wani abu na jikin shi daga bakin sama ga cibiya kaɗan zuwa gwiwa, to kada a ga wani abu na jikin shi a bayyane. Idan mutum ya yi sallah cinye shiga hili bai da sallah, saboda bai rufe al'aura ba. Allah ya samu gane. Sannan idan mutum ya yi sallah ya rufe wannan wuri da an ka ambata, amma wato sama ga ka da kafaɗun shi zakkuwa cibiya babu komi, bai ruhe shi ba, ya yi makaruhi, ya yi makaruhi ba so ba, amma ba ka ca sallar shi ta ɓaci. Wa auratul mar'ati, ita ko al'auran mace inda ya zama wajibi ta ruhe in za ta sallah, alhurra, ɗiya ba boya ba, ma ajnabiyin, tare da mutum wanda ajnabi gare ta. Ajnabi shine wanda ya halatta ya aure ta. To akwai ajnabi kusa ko in za ta sallah, to wajibi ne ta ruhe jami'u badaniha, dukkan jikinta, illa alwajha wal kaffaini, sai huska da tahuna. In za ta sallah ko in za ta hita inda ya zan akwai mutane suna iya ganinta, ko kuma in cikin gida ne akwai wani ajnabi wanda ya shigo wanda wato babu haramcin aure tsakaninsu. Kenan wani mutum ya shito wanda a kaddara inda ta mai aure ta, mijin nan da take gare shi in ta hita ta yi idda wancan mutum yana iya aurenta, to wannan shine ajnabi. To ya kamata ta rufe jikinta duka kamar za ta yi sallah. Wannan shine wato al'aura, gudan jikin mace al'aura ne. Shine malam mai risala yake cewa wa aqallu ma yajzu'u al-mar'ata min al-libas fi as-salati ad-dir'u al-khasif as-sabiqu allati yasturu zuhura qadamaiha wa khimarun tataqanna'u bihi. Malam ya ce mahi ƙarancin abin da yake isan mace sallah, mai risala kenan, mahi ƙarancin suturar daga isan mace sallah shine doguwar riga mai dogayen hannuwa, rigar nan ta zama doguwa sai ta zuba gaban ƙahonta, kuma mai kauri ba yara-yara ba, da wani malullubi kuma wanda za ta lulluɓa ta azo shiga kanta ya zubo bisa rigar, ya zama babu gashin kanta, gewayen kanta, gashin kanta bai hita ga hili ba. To wannan ita ce suturar daga isan mace sallah, shine mahi ƙarancin suturar daga mace sallah. Idan mace ta yi sallah kwabrinta ga hili ba ta da sallah. Idan mace ta yi sallah damcenta ga hili ba ta da sallah. Kenan wajibi ne akan maza su kawo ma matansu suturar daga isan su sallah, saboda Allah madaukakin sarki ya kira mu'mini cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, ya ku wanda kuka yi imani ku kare kanku da iyalinku daga wuta. Wa quduha an-nas wal hijara, wadda makamashinta shine mutane da duwatsu. To ba makami zaka ɗauka ka kare iyalinka daga wannan wuta ba, ka yaƙi wuta ka kare iyalinka daga wuta, ba makami ne zaka ɗauka ba. Ko yadda su za ka yi addini, kenan matanka ahalinka ne, matarka ahalinka ce, sannan ɗiyanka suna cikin ahal naka. Kenan ka kare kanka da iyalinka daga wannan wuta, ba ai ba makami za ka ɗauka ka yaƙi wutar ba. Ko yadda su addini za ka yi, su yi addini yadda ya kamata a yi sai ya amfane ku ku duka. Kenan wajibi ne akan kowane mai gida ya kawo matar shi sutura daga isan ta sallah. Wannan sutura da mai risala ya kwatanta, Allah ne da kanshi maɗaukakin sarki ya kira manzo sallallahu alaihi wa sallama cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ka gaya ma ainihin matanka da ɗiyanka da matan muminai, in dai ka yarda kai mumini ne, matarka mumina ce, to Allah ne ya ce.
A yi wannan hijabi, a yi riga sai ƙasa, a yi malullubi, a lulluɓa shi ya zubo ga wannan riga. Shine siffar da wato Qur'ani ya siffanta na kowane mumini, ba sai wani ko wani ba, kowane mumini. Indai ka da kai musulmi ne, kai musulmi ne mumini, to Allah na kiranka ka yi ma matarka sutura ta lulluɓe jikinta in za ta yi sallah ko in za ta hita. Ba wai na wasu mutane ne khasa daban ba, ko na wasu masu aƙida daban. In dai ka yarda kai musulmi ne kuma mumini na ƙwarai, to dole ne ka kawo matarka sutura da za ta yi sallah ta lulluɓe jikinta. Babu shakka in mace ta yi sallah kwabrinta ga hili ko da mutsanta ga hili ko gashin kanta ga hili ta yi sallah, to ba ta da sallah. Kinan ko an ce wajibi ka kare ta daga wuta. Shi yasa aya mai bi mata a lahira ce, a lahira ne bayanin ta shike cewa ya ayyuhal ladzina kafaru la ta'tazuru al-yawma innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Kada ku kawo wani hanzari, ai duniya an kira ku an kace ku kare iyalinku daga wuta ba ku yi ba, yanzu wani hanzari za ka kawo wa? Baka da wani hanzari kan bakinka, kawai za a saka ma da abin da ka aikata. Allah ya umurce ka kaki bin umarnin. Saboda ka wajibi ne ga kowane musulmi, in dai ya yarda shi musulmi ne mumini ne, to ya kawo ma matar shi sutura da za ta sa ta rufe jikinta ta yi sallah. Wajibi ne akan shi. Na'am, amsa kiran ayar da Allah ya ce ku kare kanku da iyalinku daga wuta. Don wanda ya mutu bai sallah ko kuma sallar duk da ya bata inwane shi ba, ai me zai hana mai shiga wuta? Allah ya tsare mu. Saboda sallah ita ce gimshiki na biyu daga cikin gimshikan addinin musulunci. Ita ce mahi girman sauran gimshikan bayan kalmar, bayan shahadataini, shaidawa bayan bauta ma da gaskiya sai Allah, shaidawa Muhammadu manzon Allah ne. Da gare shi sai sallah. Gamin su shahadar nan guda biyu gimshiki guda ne. Sallah ita ce gimshiki na biyu kuma ita ce mahi girman su. Na'am, bayan shahadataini din. Saboda ka wanda sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da za a binciki mutum ranar kiyama sallar shi. In an samu ta yi kyau faqad aflaha wa anja, ya samu rabo ya tsira daga azaba. In ko ta yi kyau faqad khaba wa khasira, ya tabi ya hasara in ba ta yi kyau ba. Kenan wajibi ne kowa ya tabbata ya kula ma sallah ya yi ta da kyau, ya kula ma iyalin shi sun yi ta da kyau. Allah ya taimake mu. Na'am. Mala ya ce cikin sharuɗan nan na ingancin sallah wasu qibalul qibla, da huskantar alqibla. Wajibi ne in mutum zai yi sallah ya sharadi ne ya huskanci alqibla. Duk inda yake ga duniya to mai da gaban shi wajen Ka'aba, ita ce alqiblan musulmi. In yamma duniyar yamma mutum yake, ya mai da gaban shi gabas. In duniyar gabas mutum yake, yana gabas ga Makka, ya mai da gaban shi yamma. In kudu yake, mai da gaban shi arewa daga Makka. In arewa ga Makka yake, mai da gaban shi kudu, domin Ka'aba ɗin nan ita ce alƙibla, ita za a duba a yi sallah. Shi yasa idan ka tahi Makka ka tahi aikin haji, kana da dama kowace huska ta duniya ka mai da gaba ka yi sallah. In ka ga dama sai ka koma kudu, kudu ga Ka'aba, ka mai da gaban ka arewa kana sallah. Sallah asuba misali. In ka dawo azhar sai ka koma arewa ka mai da gaban ka kudu. In ka ga dama ka koma yamma ka mai da gaban ka gabas kana dubin Ka'aba. In ka ga dama ka koma gabas ka mai da gaban ka yamma kana dubin Ka'aba. Kowace jaha digga kana iya mai da gaba ka yi sallah in kana can Makka ga Ka'aba kana gani. Na'am, saboda fuskantar wannan alƙibla sharadi ne na ingancin sallah. Mala ya ce illa fi halatil qitali, sai cikin halin yaƙi. In ana yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, yanzu sharaɗin fuskantar alƙibla ya faɗi. Amma shi ma halatal iltihami, lokacin da ana karawa tsakanin musulmi da kafirai. Amma in an tsaya, dalili ya sa an tsaya yanzu ba a cikin karawa, to in za a sallah a mai da gaba wajen alƙibla. Wafin nafilati, wato fi safaril mubihi lil kasri, haka nan kaman kenan illa fin nafila, sai dai kuma in cikin nafila ne yanzu babu wannan sharadi. In nafila ce fi safaril mubihi lil kasri, kuma a cikin tahiya, tahiyar da ta halatta ayi kasaru, to lirrakibi, ga wanda a bisa ga abin hawa, kana bisa doki ko kana bisa ga wato raƙumi ko kana bisa mota, idan za ka yi nafila ya halatta ka yi ko da ba gaban ka gabas ba. Misali in kana da abin hawa ne, kana bisa doki ko raƙumi, sai ka tsaida shi ka mai da gaban shi wajen alƙibla, ka yi kabbara harrama wajen alƙibla, sannan ka juyo gaba da dabban naka duk inda ya mai da gaba, kai ta sallar nafila ka sai ka gama, ya halatta. Wa man salla ila ghairi alqibla, duk wanda ya salla ba wajen alqibla ba, nasiyan da mantuwa, falam ya alam bai sani ba, hatta faraga min salati, har ya gama sallar shi, a ada abadan, ya sake sallah har abada. Wa ja'a fi zalika khilafun, Saɓani ya zo cikin wannan magana. Saɓanin shine duk wanda ya mai daga wanda ya sallah ba wajen alƙibla ba kuma bai sani ba, sai da ya gama sallah sai wani ya sanar da shi ai ba wajen alƙibla ne kan mai da gaba ba, to yanzu a ada fil waqti, ya sake wannan sallah in akwai lokaci. Kenan sake wannan kuma mustahabbi ne. Mun ta karantowa baya cewa wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadila. Duk inda ka ji an ce i'ada fil waqti, to wannan maidawa mustahabbi ne, ko baka maidawa babu komi, amma ana maidawa ihtiyadan in akwai lokaci. Amma ko da ka tuna an zo za a sallah magariba, sallar la'asar da kai ashe sai ga an mai da gaba ba inda kan mai da gaba ba, kace ai ni zan sallah na haka ne nan mai gaba, aka ce a'a saboda bakonci ne baka sani ba, ai na haka ne alƙibla, to shikenan, kuma sallar ta riga ta wuce, to shikenan ba wani maganar maidawa. Shi yasa ya ce wa ja'a fi zalika khilafun, a ada fil waqti ne ba ada abadan ba. Wa kaza in kana jahilan, haka nan in jahili ne bai sani ba sai mai da gaba wato wajen da wato ba alƙibla ba yayi sallah, to shi ma wannan a ada fil waqti ne ba ada abadan ba. Aw amidan, ko mai da gaba wajen da ba wato wajen da ba alƙibla ba da gangan, to wannan to shi ma wato inda gangan ne, to wannan shine a ada abadan, ya mai da gaba wajen da ba alƙibla ba da gangan yayi sallah, to wannan ya sake sallah shi har abada. Amma mutum yayi sallah bai sani ba, saboda tahiya na sa kan mutum ya juya, ka tai garin da baka san gabas ba, sai ka mai daga wajen da ba gabas ba kai sallah, sai da ka gama sallah wani ya ce ma ai ba na gabas ba na alƙibla ba, to wannan ada fil waqti ne ba ada abadan ba. Haka nan amma in mutum ya mai daga ba da gangan wajen da ba alƙibla ba yayi sallah, to wannan shine a ada abadan. Allah ya samu gane. Nan za mu dakata, mintocin da darasin ke iya ɗauka ya ɗauka. Allah ya sa ya ba mu lada abin da mun ka faɗa, kuskure da mun kai Allah shi ya biye muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.